Mungo Park, wanda aka yi wa gargaɗi game da shiga ruwan Niger amma ya ji, a ƙarshe ruwan ya ajalinsa. Sai dai abin da mutane da dama ba sani ba shine Mungo Park ba shi kaɗai bane a wannan tafiya, akwai waɗanda su ma suka mutu, sannan akwai waɗanda suka tsira. A farkon ƙarni na 19, daular Birtaniya ba ta da wani buri da ya wuce sanin sirrin kogin Niger. Sai dai tambaya anan ita ce, ta aka fara, ta aka ƙare, kuma wa ya jagoranci aikin binciken? Mungo Park, masanin bincike da ƙasar Scotland, ya imani cewa shine wanda ya dace da a baiwa wannan aiki domin warware sirrin da ke kogin na Niger. Sai dai abin da bai sani ba shine shi ma kogin yana da nashi shirin. Sun fara gudanar da aikin binciken sirrin nasu ne da ƙasar Mali da tawagan mutane 40. Mazauna garuruwan da ke kusa da kogin sun gargaɗe su cewa kada su sake su shiga kogin nan saboda ba lalle bane su fito. Amma Mungo Park ya yi nisa, baya jin kira. Kafin ka ce mai aka daina hangen jirgin ruwan su. Ganin su na ƙarshe da aka yi shine a garin Busa. Amma shin me ya faru da jirgin nasu? Fashewa ya nutse ko kuma ya daki wani abu ne? A yadda labarin ya zo, mazauna garin na Busa sun hangi jirgi na tafiya kan ruwa. Da suka leƙa suka ga cewa fararen fata ne a ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba suka sanar da sarkin garin Busa. Nan take ya ba su umarnin kai hari, domin ya zata cewa 'yan leƙen asiri ne ko kuma sun zo da nufin kawo musu hari. Nan take mazauna ƙauyen suka fara harbin jirgin su Mungo Park da mashi. Kafin ka ce me ya ɓule, ruwa ya fara shiga, wanda hakan yasa ya kife. Shaidun gani da ido sun ce ganin Mungo Park na ƙarshe da aka yi shine tasowa da ya saman ruwan yana riƙe da ice, amma saboda ƙarfin ruwan ya ja shi zuwa ƙasa. Zuwa yanzu dai mun tabbatar da cewa Mungo Park bai tsira da ransa ba, sai dai ana sa ran wasu daga cikin mutane 40 ɗin nan sun tsira. Don bayan shekaru jita-jita ta riƙa yawo cewa an ga wasu fararen fata da ke rayuwa a wani ƙauye a yammacin Afirka. Waɗannan fararen fata suna da yare, sannan kuma sun a aure junansu. Shi yasa ake ganin cewa wasu daga cikin waɗannan mutane 40 ɗin ne suka tsira har suka kafa ahali haka. To a zahiri dai ba iya gano gawa ko mutum guda daga cikinsu ba. Kuma har yanzu babu wanda iya warware sirrin kogin Niger.